Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta muku shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 28. Kai Zinira ta jinjina ma Hajiya Iya da nufar ƙofa. Duk da tana jin Fara na cewa Hajiya Iyan ta ƙoshi, bata dakatar da ita ba ta fice. Don ita dai har cikin ranta tausayin anti Fara ta ji ya shige ta. Ta ɗanɗana wahalar ciki, ta san me ake ji, shi yasa da an ce ciki na wahalar da mace sai ta ji tsananin tausayinta. Bata wani zaman ɓata lokaci ba ta haɗa tea mai daɗi don komai akwai, har kayan abinci akwai, duk da ba irin wanda suka sani ba ne, don mafi yawan su na gwangwani ne da sauransu. Ta ɗan ɗiban mata kek da Khalifa ya kawo musu ɗazun, ta haɗa da shi ta koma ɗakin. Duk suna tsaye har yanzu ba tare da ta yarda ta kalli kowa ba. Ta nufi gaban gadon tana niyyar ajiye tiran a ƙasa, ya riƙo ta ba tare da yayi magana ba. Ita kuma ba ta tunanin shi ɗin ba ne, don haka ta ɗago. Saurin sakar masa tiran ta yi saboda shigewar idon ta cikin nasa. Cikin ɗan dabircewa ta miƙe daga rankwafowar da ta yi a gabansa, ta ja jikinta baya. Da wani irin tashin hankali Fara ta tashi zaune tana duban Zinira ɗin, don komai akan idonta ya faru. Za ta yi magana AK da ya gama karantar ta ya yi azamar katse ta. Ganin yadda ya yi da fuska ya sa ta haɗiye abin da ta yi niyyar faɗa akan Zinira ɗin. Da wannan damar ya kalle ta cikin ido yana jefa mata gargaɗin "Ki kama kanki", tare da ɗaukar kofin shayin da ya miƙa mata. A cunkushe ta ce, "Ni na ce na ƙoshi." "Ni kuma na ce sai kin sha," ya katse ta a kausashe. "Haba haba Modibbo, menene abin faɗa kuma anan? Kaga ba ni na bata da kaina. Kai san baka iya lallaɓa mutum ba, why? Baka iya lallaɓa mutum ba wallahi." Hajiya Iya da bata san dalilin kaushin nasa ba ta faɗa. Babu musu ya miƙa mata kofin shayin. Akan dole ya fara ta sha shayin da kek ɗin ba don taso ba, don har wani ɗaci-ɗaci suke mata a maƙoshi, musamman da idanunta suka sake gano mata AK na kallon Zinira da kanta ke a ƙasa tana latsa wayar Jamal. Hankalinta kwance, ita kanta da take mace sai da ta ga annurin fuskar Zinira ɗin, musamman yadda hasken wayar ya haska ta, ya kuma wani ɗan ga kuma wani ɗan murmushi bisa fuskar tata da ke da nasaba da abin da take gani a wayar. Ita ko Zinira ba komai yasa ta murmushin ba sai hoton Little da take gani a wayar Jamal ɗin. Khalifa da ya fahimci inda Fara ɗin ke duba sai bace ce rai ɓace ya saka shi cewa su je falo, duk da shi bai ga kallon da yayan nasu ke ma Zinira ɗin ba sam. Ba ma shi ba, kowa ma ba lura da AK na kallon Zinira ɗin yi ba, don ita ma ɗin dai shegen zargi abin da bin kwakwafi ɗinta ne ya kai ga hango abin da yake neman saka zuciyarta bugawa. Fita suka yi suka barta da Hajiya Iya da yayan nasu. Ko da suka dawo falon ma Zinira shigewarta ta ɗaki, a cewarta lokacin sallah yayi. Tana son kuma ta yi tilawar karatu yau don ta kwana biyu ba ta yi ba. Su ma ganin lokacin sallar yayi sai duk suka zauna, duk ba su zauna ba suka nufi ɗaki, har Minal da ke fashi bin su ta yi kawai. Washe gari ta kasance babu inda AK zai je, Khalifa ma sai yamma zai je school, ba kuma zai daɗe ba zai dawo. Duk sai da suka shiga suka yi ma Fara sannu da jiki, sai dai kuma Hajiya iyayen da ta ga Fara raƙal yau sai abin ya so bata mamaki. Gashi ita dai idan ta bai gano mata wani alamun mai ciki tattare da Fara ɗin ba. Saurin kauda shi ta yi a ranta da danganta hakan da kowa yana da irin salon laulayin cikin nasa. To maybe ita ma Fara nata salon kenan, tunda gashi duk zamanta a gidan bata taɓa fahimtar Fara na laulayi ba sai a jiya. Ko da yake ba ma ta san dai cikin wata nawa bane, amma da alama dai kamar yadda take hasashe kila ba zai wuce 1 zuwa 2 ba. Haka ta ta sakawa da kwancewa har AK ya fito ya nuna mata yau fa zai kai ta ta ga likita.
Ya ma zata zai iske ta shirya. Lalle ta shafa'a da cewa za ta je ganin doctor yau, amma da yake tsaf take dama, sai kawai ta saka Bahijja ta ɗauko mata mayafinta a ɗaki. Don Zinira da Minal suna ɗaki ba su ba su fito ba. Dama ita kaɗai ce a falon sai Bahijja da Jamal. Khalifa ma duk yau babu wanda ya gansa. Gara masu Zinira sun fito sun gaida Fara da jiki, sun kuma taya mai aikin gidan da aiki. Duk da bai ga su Zinira ɗin ba, bai yi magana ba, sai ma kama hannun Hajiya Iya da ya suka fice. Bayan tafiyar su Hajiya Iya da kusan awa 1.5 su Zinira suka fito. Zaman su babu jimawa a falo sai ga Khalifa ya fito riƙe da waya yana magana, alamar video call yake yi. A bayan Jamal ya ɗan rankwafo yana kanga masa waya yanda zai ga mai magana. Cike da farin ciki Jamal ya ɗaga ma Mus'ab hannu yana faɗan, "Hi ya Mus'ab." Jin haka ya sa Bahijja da Minal tasowa duk suka dawo kusa da shi, suka saka shi tsakiya, Khalifa na bayan su. Duk da Zinira na kallon duk da Zinira na falon kin tasowa ta, sai dai yanda suke ta surutu da ihu ya sa ta kallon su tana murmushi. Jin kuma suna ambatar sunan Little ya sa ta jin ɗokin ganinsa, amma sai ta kasa tashi ta je gare su. Duk da Minal na ta kiranta, daga ƙarshe ma sai ta miƙe ta nufi kicin da ake hango komansa da falon, saboda glass kawai aka raba shi da falon. Duk abin da kake yi a can zaka ga na falo, shi ma zai ganka. Shayi ta fara haɗa ma kanta don yunwa take ji, ko karyawa bata yi ba yau. Sam abincin da ake kawo musu gidan baya mata daɗi, balle yau ma mai aikin gida ta haɗa musu breakfast ɗin, tunda babu wanda ya fita tsakanin yayansu da Khalifa masu so musu. Gata nan na biyo ta da wayar ayi yaya Mus'ab. Ka san mutuniyar taka da miskilancin tsiya. Ta tsinkayi muryar maganar Bahijja a bayanta. Tana juya Bahijja ta kamo hannunta ta ɗora mata wayar, ta juya ta bar kicin ɗin tana dariyar shaƙiyanci. Dan su tuni suka fara harbo jirgin yaya Mus'ab ɗin akan Zinira, sai dai suna tsoron faɗa ya ci musu ƙaniya. Wayar Zinira ta ajiye jikin wani ɗan makali da ke a basket ɗin da kayan shayin ke jiki. Fuskar ta ɗauke da murmushin jin kunya ta dubi Mus'ab ɗin da ke faɗin, "Gimbiya, a rage wannan jan ajin mana please." "Kai yaya Mus'ab, wane irin jan aji ana zaune ƙalau? Ina fatan kuna nan lafiya." "Lafiya ƙalau muke, don gani gani ma tare da Little Handsome tun safe na ɗauko sa daga wajen Gwaggo. Yau a gidanmu zai kwana insha Allahu." Idanu ta ɗan waro na mamaki. "Baka tsoron yayi muku kuka yaya Mus'ab?" Maimakon ya bata amsa sai ya karo mata fuskar Little ɗin yana dariya. "Hi gentleman, kalla anti a waya tana maka magana," ya faɗa yana sunna ma Little wayan. Ɗagowa kuwa Little da ke kokawa da chocolate ya dubi wayar. Sare ya gane Zinira, don haka ya washe baki cike da ɗoki yake faɗin, "Anti, anti." Dariya sosai ta kama Zinira cike da jin daɗin ganinsa mai tsanani. Idon ta na tara ƙwalla ta ce, "Su malami an ƙara wayo ashe." A daidai nan Fara ta shigo kicin ɗin cike da tafiyarta ta ƙasaita da isa. Dama kuma hango Zinira a kicin yasa ta shigowa, don tana son ja mata warning akan shigo mata kicin. Wani irin mahaukacin bugawa ƙirjinta ya lokaci guda har takalmin ƙafarta na neman kada ta a ƙasa. Ta yi azamar dafe kitchen cabinet, ƙirjinta na rawa. Har ga Allah da farko ta zata AK ne akan waya saboda yadda Mus'ab ya saka ma Little wayar kusa da fuska sosai. Sai dai da ta ƙara matsuwa ta ga wannan yaro ne, amma duk da haka wani irin jiri-jiri ta ji yana neman kwasarta saboda ganin matsanancin kamannin. Babu wani neman excuse ta ɗaukar wayar cikin hannunta tana faɗin, "Wannan yaron wane ne haka?" A yanda ta maganar da tsoratar da Zinira ta ji, don bata san da shigowarta ba kicin ɗin ba, ya sa Mus'ab maido da wayar kansa yana ɗaukar Little ɗin ya sa masa cinyarsa tana ganin su su biyu. Ba tare da tunanin abin da zai faɗa zai iya zama matsala ba ya ce, "Hi antinmu, yaron mu ne, baki ga yana kama da yayanmu ba? Shi ya haifa mana, ba ku sani ba?" Har ga Allah cike da barkwanci Mus'ab ya wannan furci, sai dai ya zo ma Fara a bahagon tunani.
Dan babu shiri ta nema sakin wayar a ƙasa, sai da Zinira ta taro ta, Allah ya sa bata kai ƙasa ba. Ita ko a take ta kai ƙasan saboda santsin tiles na takalmin ƙafarta. Wata irin gigitacciyar ƙara ta saki, wanda ta saka su Khalifa da sam hankalinsu baya kansu maido dubansu wajen. Kusan a tare suka kwaso da gudu zuwa kicin ɗin, duk da su ba sa jin me suke faɗa. Ihun Fara ɗin ma don ta yi da ƙarfi ne yasa suka ji ta, gashi kuma tana da wajen setin ƙofa nema. Shigowarsu ta daidai da kaiwar Zinira durƙushe ƙasa kanta, a kuma daidai lokacin numfashin Fara ya bar gangar jikinta, alamar dai suma ta yi. Ƙara ruɗewa Ziniran ta ta shiga jijjiga ta, tana shafa fuskarta da kiran sunanta. Su ma su Minal duk ƙasa suka kai durƙushe suka shiga taya Zinira jijjiga ta. Khalifa da shi kansa yake a rikice, duk da ya fahimci suma ta, ya ma rasa taimakon da zai mata. Sai da Jamal ya yi hikimar ciro ruwa a firij, shi ma a ruɗe ya miƙa masa, sannan yana ƙoƙarin ɓalle marfin goran ruwan Hajiya Iya da AK suka shigo. Kuka da ihun su Minal ya saka su nufo hanyar kicin ɗin cike da sassarfa. "Ya ilahi, kuko yaran nan, me ya faru kuka cika gida da ihu haka don Allah?" Hajiya Iya ta faɗa tana isowa inda suke. Khalifa ne da ke ƙoƙarin ɓalle marfin goran ruwan har yanzu ya kasa don tsabar ruɗewa ce, "Granny, Anti Fara ce ta suma wallahi, suma," cewar AK da shi ma ya ƙaraso inda suke. Ganin ta kwance a jikin Zinira da har yau take jijjiga ta tana kuka ita da su Bahijja ya saka shi tabbatar da eh, da gaske suman kuwa ta yi. Amsar ruwan hannun Khalifa ɗin yayi ya zuba a hannu, ya rankafo ta bayan Minal ya shafa mata ruwan akan fuska har bisa hannun Zinira da ke shafa fuskar tata. A take ta kawo wani irin nauyin numfashi ganin su a kanta, ta miƙe a zabure jikinta na rawa. Babu zato babu tsammani suka ga ta cakumi wuyan Zinira ta shaƙe. "Tsinanniya matsiyaciya, don ubanki yau sai kin faɗa mini wace ce ke, ta gidan uban wa wancan yaron ya zama ɗan mijinki kuma?" Wani irin kakari Zinira ta shiga yi don ba ƙaramin shaƙa Fara ce mata ba. Ga Hajiya Iya na ƙoƙarin janye hannun da su Bahijja amma sun kasa. Cikin rufewar idanu yake sauke mata mari don ganin tana neman masa kisan kai a gida. Bayan yanzu ya gama ganin yarinyar na kuka iya iyawa saboda shigarta wani hali. Azabar zafin mari ya saka Fara sakin Zinira, babu shiri ta ƙwala wata irin gigitacciyar ƙara da ta saka su toshe kunnuwansu gaba babu shiri. Babu banda Zinira da ta baya ta zube riƙe da wuyanta tana ƙoƙarin jawo numfashinta da ƙyar. Saurin riƙo ta Khalifa yayin da Hajiya Iya kuma ta riƙo Fara da take neman fita hayyacinta saboda gigitar mari da abin da kunnuwanta suka jiye mata yanzu a bakin Mus'ab. "Wai ni kam me ke faruwa ne haka? Fara, ki natsu ki mana bayani. Ya mun tafi mun bar ku lafiya kuma mu iske ku a wani yamutsatsen yanayi abin ban tsoro?" Kasa magana Fara ta yi, sai jikinta ke wani irin rawa ga hawaye na rige-rigen sauka. Yadda ta tsire AK da kallo tana sake hango tsananin kamanninsa da yaron ya sake hargitsa tunaninta, sai kawai ganinta suka yi ta ƙara ta yi ƙasa ta sake somewa ƙasa. Lallai sake rikicewa suka yi gaba ɗaya, don shi kan shi yanzu al'amarin nata ya fara bashi tsoro, duk da ya san halinta ta iya ɗaukar abu da girma, amma na yau ɗin kamar ya fi na kullum. Kullum Hajiya Iya ce ta ce ya ɗauke ta su je ɗaki kafin a ƙara saka mata wani ruwan. Bai yi musu ba, ya ɗauke ta gaba ɗayanta zuwa bedroom ɗinta. Hajiya Iya da Khalifa ne kawai suka bi bayan shi. Su kuma su Minal suka kama Zinira suka tayar zuwa falo. Jamal kuma ya ɗauka mata ruwa a firij ya bi bayan su, zuciyarsa fal mamaki me ya kawo wannan tashin hankalin haka. Bai da mai bashi amsa, bai kuma zaton samun amsar ga Zinira a halin yanzu ba. A can ɗaki kuwa ruwa aka ƙara shafa ma Fara ta farfaɗo, sai dai tambayar duniya sun yi mata ta ƙi cewa komai, sai uban kuka take dizga. Da ta kalli fuskar AK kuma ta hasaso ta little, sai ta sake fashewa da wani kukan. Sanin halin Fara da AK ne ya sa shi jan tsaki tare da daka mata tsawa da ta saka ta shanye gunjin kukan da take ɗin.
Ki natsu, kar ki maida mu wasu 'yan iska mana, ya ana ta taro ki kina zillewa sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wallahi ba zan yi shiru ba har sai an faɗa mini 'yar iskar da ta haifi wancan shegen yaron da Mus'ab ya kira da naka. Har wannan matsiyaci yarinyar ke magana da shi ta waya. A fusace ya zuba mata wani shegen kallo da ya saka ta haɗiye maganarta. Babu shiri ta kankame hannun Hajiya Iya da ke riƙe da ita da nata. Duk da bai fahimci inda zance ya dosa ba, sai da gabansa ya faɗi. Juyawa ya sauke idonsa akan Khalifa. Me ke faruwa? Kai Khalifa ya girgiza masa kansa tsaye ya ce, wallahi ban sani ba yayanmu. Ni dai Mus'ab ya kira ni ina ɗaki kwance, ya ce na ba masu Minal waya su gaisa, na kawo musu. Ya gaisa da su Jamal, sai aka kai ma Zinira wayar kicin don tana can kuma tare yake da Little. Daga haka ba mu san me ya faru ba, sai ihun Anti Fara muka ji kawai, don ko wucewarta kicin ma ni wallahi ban gani ba. Ba tare da ya ce komai ba ya maida dubansa ga Fara da ke kuka har yanzu kamar za ta shiɗe. Me ya faru ke da kika shiga kicin ɗin? Wani irin kuka ta kuma fashewa da shi ta ce, me ya faru kuwa bayan ganin shegen ɗanka da na yi wanda kake ɓoye mini kar na sani? A duk sadda na yi magana kana cin amana ta da wasu matan a waje, ka balbale ni da bala'in ina zargin ka, sai gashi Allah ya tona muku asiri don ɗan uwanka yau ya fallasa mini. Allah ya nuna min shege ɗan yar iskar yarinyar nan na waya da shi. Wallahi ban san haka kake ba Abdulmutallab, da na kwammace dawwama ban yi aure ba akan ganin wannan baƙar ranar. Haba ke kuwa 'yar nan, wane irin kalaman rashin ɗa'a ne haka kike jifar mijinki da su? Ni wallahi sai ma yanzu na fahimci daga ina matsalar take. Halan yaron nan na wajen Hauwa'u ta gani. Khalifa ne ba ta amsa cewa eh shine kuwa Granny. Dan Mus'ab ne yake can gidan ya ɗauko sa. To ina ga sadda suke magana da Zinira, ita kuma ta shiga kicin ɗin ta gansu. Amma Anti Fara, ya kamata ki yi haƙuri a yi miki bayani. Yaron nan bai da wata alaƙa da yayanmu sai ta zumunci. Kamanni ne kawai daga Allah. Bai ƙaris ƙarya kake yi, munafikin Allah ta'ala, munafikin Allah ta'ala. Idan kai ka ƙi faɗa gaskiya, ai shi Mus'ab ɗin da bakinsa ya ce ɗansa ne. Hajiya Iya da mamakin Fara ke neman kashe ta tace, shi Mus'ab ɗin ya faɗa miki yaron na Modibbo ne? A gadarance ta ce ƙwarai kuwa, yanda ta maganar ne ya saka AK kai ma bakinta bugu. Sai dai da sauri Hajiya Iya ta ƙare tana faɗin, kul da wannan ɗabi'ar, kar ka sake ka aro halin da ba naka ba, ka yi haƙuri abu komai a sannu har ta fahimta. Kai Khalifa, kira mini Mus'ab a waya yanzun nan. Amsa mata Khalifa yana fita falo domin amso wayarsa a wajen su Zinira. Daidai lokacin da Khalifan ke ƙoƙarin kiran nambar Mus'ab, kiran Baffa ya shigo wayar AK. Cike da ƙarfin hali ya ɗaga, sallama yana mai ƙoƙarin daidaita muryarsa da ke a cunkushe. Sai dai kuma yanda ya ji muryar Baffa sai ya bashi mamaki. Kaga babana, haɗa ni da inna. Baffa, lafiya kuwa? Kar ka damu, lafiya lau, haɗa ni da innata. Cikin sanyin jiki ya miƙa ma Hajiya Iya waya yana faɗin, Baffa ne. Amsar wayar ta yi ta kai kunnenta ba tare da sun san me Baffa ya faɗa mata ba. Ta miƙe ta fito daga ɗakin. Hakan ne ya sa AK miƙe shi ma ya fito domin jin ko Khalifa ya samu Mus'ab, don shi kaɗai ya san irin hukuncin da zai masa idan har ya ji gaskiyar zancen. Kamar jira suke suna fita, kira na shigowa wayar Fara. Kamar za ta share, sai kuma ta duba wayar tana sharce hawaye. Wani irin zabura ta saboda cin karo da sunan Mamma akan fuskar wayar, alamar ta dawo kenan. Baban gida, duk ka rikitar da ni wallahi, gani na dawo ɗaki ni kaɗai ce yanzu. Me ke faruwa ne? Hajiya Iya da ke zama a bakin gado ta faɗa. Numfashi Baffa ya furzar daga can cikin natsuwa ce, inna, yanzu muka rabu da mijin Hauwa'u, kamar yadda na sanar miki dama mun yi da shi yau zai zo, yana da muhimmiyar magana. Eh ƙwarai an yi haka. Yau wato inna, maganar zancen yaron nan ne dai da ya tsaya mini a rai muka yi da shi, ashe yaron ɗan wajen Zinira ne. Ban fahimce ka ba dai baban gida, wace Zinira kake magana, Ino wai? Tabbas ita kuwa. Sosai zancen yadda ki zuciyar Ino zuciyar inna, har sai da ta janye wayar daga kunnenta ta kalla. Ta dai tabbatar da ɗan nata take waya ba wani daban ba. Don haka ta mayar.
Baban gida, ta yaya hakan ta faru? Dama Zinira ta taɓa aure ne? Bata taɓa ba inna, ƙaddarar rayuwa ce ta kai ga haihuwarsa. A nutse ya shiga yi mata bayani dalla-dalla kamar yadda Abba ya sanar masa. Sai ga Hajiya Iya na hawaye shaɓe-shaɓe da tausayi, don har cikin ranta tana jin Zinira ba za ta aikata hakan da ganganci ba. Dole akwai abin da ya faru dai. Baffa ya katse tunaninta da cewa ina ga har ga Allah ta ɓoye har ga Allah ta ɓoye ɓoye ya ta ɓoye ɓoye ya ƙare. Shin ba kya wani tunani game da kamannin yaron nan da Adnan kuwa? Adnan ba kama yake da yaron gidan nan ba, mahaifiyarsa ya biyo komai a kamannu, balle mu ce ƙarfin jini ya kai yaron Zinira da ɗauko kamannin yaron gidan nan. Shin ko dai akwai abin da Adnan ke ɓoye mana ne? Don kwanaki sau biyu ana sanar mini shigowarsa Najeriya bai zo inda muke ba. Na yi shiru ne kawai na ƙyale sa don kar na tayar miki da hankali. Babu shiri Hajiya Iya ta miƙe tsaye tana ambaton shi dubban da kansa. Wallahi kuwa inna, ko lokacin da Khalifa ya zo hutu tare suka zo. A take kan Hajiya Iya ya sake kullewa kamar yadda shi ma babban kan nasa yake a kulle. Dan su dai sun yi imani da cewar yadda yaron ya shiga ran kowa a gidan akwai wata a ƙasa, sannan kamannu kam sun yi yawa, sai dai idan a can kuma dangin Hindatu tushen matsalar take, ba abin da zukatansu ke karkata da su a kai ba ne. Hajiya Iya da takardar wajen Maman Sadiq ta faɗo mata a rai, ta yi masa sallama akan zuwa anjima za su yi waya, bara ta kashe wata wutar. Tana katse kiran takardar ta ɗauko a inda ta ɓoye ta, ta sake komawa inda take zaune da ta warware takardar. Assalamu alaiki. Alkhairin Allah da samuwar lafiya mai ɗorewa su tabbata a gare ki gwaggo. Allah ya dawo mana da ke gida lafiya. Gwaggo, zan fara da baki haƙuri akan wani abu da muka ɓoye miki game da Zinira. Mun yi haka ne saboda ba abu ba ne ba mai daɗi ba ko farin mai daɗi ba ko farin ciki. Duk da dama dai mun yi niyyar sanar da ku ɗin, har ga Allah akwai ƙaddarar da ta faɗa ma Zinira wadda ita ce ta sanadiyar dawowar ta zama a wajena. Don da tana can wajen mahaifinta da muka rabu. Ta ba da labarin tun aurenta da baban Zinira har bayyanar da ciki a gare su da haihuwarsa, kaf bata rage komai ba. Daga ƙarshe ta ɗora da faɗin yaro da muka zo da shi ranar da yara suka ce ƙaninsu ne, shine yaron, sunansa Abdulmutallab. Dan Allah ku gafarce mu da rashin sanar muku wannan labarin tun farko. Ba mun ɓoye ba ne don ba mu yarda da ku ba. Allah ya hukunta sai yanzu ne za ku sani kawai. Allah ya ƙara miki lafiya da tsawon rai mai albarka da amfani. Sosai Hajiya Iya ta ja wani irin dogon numfashi mai tafiya a sarƙe. Ko kaɗan bata ga laifin Maman Sadiq akan ɓoyewar ba, domin ko ita ce za ta iya ɓoyewar bisa dalilai masu yawan gaske. Abinda kawai yake neman jefa zuciyarta a ruɗani irin wanda Baffa ya shiga a nan uku ya Baffa ya shiga a nan uku ne zuwa biyu. Shigowar sunan Khalifa a labarin da taimakon da ya yi ma Zinira a Shira Hospital, kamannin yaron da Abdulmutallab, don wannan kamannin ya kai a zaman dogon nazari a kansa. Sannan har cikin ranta kuma tausayin Zinira da ƙara jin ƙaunar yarinyar ya ƙara faɗi a zuciyarta. Yarinya ƙarama kamar wannan ta fuskanci irin waɗannan manya-manyan jarabawoyi na rayuwa, amma abin mamaki ko a labari bata taɓa nuna ma wani ba. Hakan na nufin ita ɗin yarinya ce mai yawan kamun kai da riƙe sirri. Insha Allahu kuwa za ta yi wani abu sai ta ƙwato mata haƙƙinta, don har cikin ranta son yarinyar take yi tamkar nata jikokin. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan wurin sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.